بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Mako da ya gabata ina magana akan mu ma masu wa'azi, mu yi wa kanmu wa'azi. Kuma kamar yadda na ce, mutane suna nan, mu ma suna kallon mu. Lokacin da kake kallon kwantsa a idan ɗan uwanka, wani kuma yana can yana kallon kwantsa a idanka. Shi yasa ake so mumini ya zama mir'atul mumin, mumini ya zama madubin mumini. Idan ka yi wanka, ka gyara hula, ka sa tozali, kana duba madubi ka ga yadda kake sa tozali, ka ga yadda fuskarka take. To wannan madubin da kake kallonsa, to ka dinga kallon ɗan uwanka da kyakkyawan kallo. Kar ka yi masa mummunan kallo, yi masa mai kyau. Na yi magana a kan miwa kanmu nasiha, ‘yan uwa. Wannan duniya an riga an yi hawa, abin da ya rage mana yanzu gangara ake yi. Da ni da ku da kuke sauraro na, kaɗan ne wanda zai maimaita shekarunsa a duniya bai tafi kabari ba. Kuma kana wuce makabarta ta kowane gari, hal tahissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikizan? Ka taɓa wucewa ka ji motsi ko murya? Ka taɓa wucewa ka ji motsi ko murya a makabarta? Kai dai kawai ka binne ka tafi. Me suke ciki kai ma sai ka zo. Ina magana akan mi hatara. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ɗayanku ana haɗa shi a cikin uwarsa mahaifiya. Wato kowa yana da masauki guda biyar. Masaukinka na farko, tsatson mahaifinka kafin ya sadu da gyatuma ta samu ciki. Masaukinka na biyu, jakka, makwancinka mahaifar mahaifiyarka. Masaukinka na uku, an fito da kai duniya, mahaifiya ta haife ka, kana zanin goyo. Masaukinka na huɗu kuma, ka mutu an kai ka kabari, an kwantar da kai an binne. Masaukinka na biyar, alƙiyama ta tsaya. In ka yi kirki ka tafi aljanna, in baka yi kirki ba ka tafi wuta. Duk wanda za a gani ya mutu, wani an ɗauko shi a amalanke, wani an ɗauko shi mutum biyar ko shida, wani ma sai an roƙi jama'a, da Allah jama'a ku taimaka, wani bawan Allah ne ya mutu. Wani da motoci, wani har jiragen sama za su zo. Kowa ka ƙyale shi, shi ya san me yake ji. Da wanda mutane biyar suka binne, da wanda mutane 100 suka binne, da wanda ya mutu a bakunci, da wanda ya mutu a harbin bindiga, da wanda ya mutu a bugewar mota, da wanda ya mutu aka je ma aka binne shi ba a san shi ba ma, ba ma gane gawar ba, da wanda ya mutu da motoci da jiragen sama, duk an taru. Kowa a cikin wannan shi ya san me matsayinsa a gurin Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana ana haɗa ɗan uwan ɗan mutum, namiji ne ko mace, a cikin uwarsa yana mani. Ka duba asalinka, kai ya kake, asalinka yaya kake? Ɗigon mani, ƙazanta wanda in ka zuba a guri sai an wanke sannan a yi ibada. Daga nan aka mai da kai gudan jini kamar yanayin saifa, aka mai da kai tsoka, kana fa cikin uwar, Allah yana renanka, ita kuma tana shiga wani matsayi, daga wani hali zuwa wani hali. Aka ta bayar da ƙashin nama, aka mai da kai komai. Ka je mayanka, ka je mahauta mayanka, za a yanka saniya ko akuya, ta fara ɗaukar ciki, ka ga ɗan tayi, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka ga yadda ake hikimar ido a jikin ɗan tayi da baki, Allahu akbar, da gaba. Magana haƙori tukuna ajiye ta a gefe, ga kunnen an yi, amma ba rai. Da fa haka kake a cikin mahaifiyarka, ka fito kai ne kuma babban shaidani a unguwarku, kai ne babban shaidani a garin, kai ne babban shaidani a mulkinka, kai ne babban shaidani mai raba kawunan bayin Allah. A'a, kai hattara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kwana 40, kwana 40 a cikin uwa, wata kwana 40. Allah ya busa maka rai, ga mala'ika yana kulawa da kai. Wa yumar bi arba'i kalimatin bi kataba rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Duk abin da ka san zaka ci a nan duniya, Allah ya gama maka shiri. Zaka ci tuwo a Kano, zaka sha fura a Sokoto, zaka ci burabusko a Maiduguri, zaka ci doya a ƙasar Tibi, zaka ci garin kwaki a ƙasar Inyamurai, zaka ci kwama a ƙasar Yarabawa. Duk waɗannan Allah ya shirya maka sai ka je ka ci. Ko ba ka yi niyyar zuwa ba ka yi rakiya, ko ba ka yi niyyar zuwa ba ka zama ɗan rakiya, akwai abincinka a gurin. Saboda ka yi faɗa wai sai ka je ka samo, kai ka wahal da kanka. Amma ba a hana ka ba ka tashi, Allah ya taimake ka. Fita ka nema, fita ka nema arzikin Allah, ka roƙi Allah ya baka kuma ya ƙara maka. Kada ka zama hannunka na ƙasa, mai baka hannunsa yana sama. Ka zama hannunka a sama, sai in ya zama larura hannunka ya koma ƙasa. Za a rubuta maka arzikinka. Za ka sha ruwa lita kaza daga fitowarka duniya zuwa shan ruwanka na ƙarshe. Za ka ci abinci mai kama kaza, kuma ba za ka mutu ba sai wannan abincin ya ƙare, sai ka gama ci kaf. Za ka mutu a guri kaza. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Baka san inda za ka mutu ba, ƙila a garinku, ƙila a baƙunci. Wata hikaya malamai suna gaya mana, wani bawan Allah yana zama gurin Annabi Suleiman alaihi salam. Aka ce mala'ikan mutuwa ya zo, sun yi taɗi, Annabi Suleiman ya tashi, amma yana ta kallon wani saurayi, yana ta kallon wani saurayi. Sai bayan mala'ika ya tafi, sai saurayi ce, Suleiman, ina da wasu 'yan uwa a birnin Sin can China, ina so ka sa iska ta kai ni yanzu yanzu. Iska, sai ya ce iska ta kai shi. Nan da nan sai gashi a birnin Sin. Lokacin da mala'ikan mutuwa ya sake dawowa, ya ce wani sahibi na ya ce kana ta kallon sa, ya ce ai mamaki na yi, Allah ya ce in je in karɓi ransa a China, kuma sai na gan shi a nan. Sai ce ai na sa iska ta kai China, ya ce ai na karɓi ransa a China. Saboda haka duk inda kake gudun mutuwa, in ta zo sai ta same ka. To bi kataba rizqihi wa ajalihi, aikin da ajalinka, sai ka mutu kuma a nan za a binne ka, wa amalihi, da ayyukanka.
In za ka yi aiki mai kyau, ina nan. In za ka yi mara kyau, yana nan. Wa shaqiyyun aw sa'idun, to a nan ake rigima. Saboda haka nake cewa mu masu wa'azi, mu ma mu yi wa kanmu wa'azi. Yau tun daga Makka zuwa Madina, kai tun daga Makka har ƙarshen ƙarshe, har ƙarshen ƙarshe, har ƙarshen ƙarshe, har ƙarshen ƙarshe, yau ba wanda zai nuna maka wanda ce maka wannan ɗan aljanna ne da ya mutu ba ka da shi. Sahabbai sun tafi. Wanda zai nuna wannan ya ce wani ɗan aljanna ya tafi shine Annabi Muhammad. Kowa tsammani yake, kyakkyawan niyya. Shaqiyin aw sa'idun, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Wa masu wa'azi, miyo kanmu wa'azi, miyo kanmu wa'azi. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. In saɓo ne yasa kake kiran mutum kafiri, ɗan bid'a, mushriki, mai ƙin annabi, imar a hankali. Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah, Nasara sun ce ‘yan Isa alaihi salatu wasalam sun ce ɗan Allah. Sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu. Masu wannan kalma ba sa tuba ga Allah ba. Allah lam yalid wa lam yulad. Ba sa tuba ba sai ne ba Allah ya musu gafara. Allah kira yake, kai kuma kora kake. Kai mai wa'azi ce aka kai kira, kai kira cikin hikima, kai kira, kar ka kora. Allah ji kamar Lawan Abubakar na Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ji kansu ya gafarta musu. Kullum ba na mantawa yana koya mana yadda ake wa'azi. Yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru. Yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru. Kullum mu dinga alfahari da kalmomin malamanmu. Sai ka ji mutum na cewa wai wani malaminsa a Sudan, wani malaminsa a Masar, wani malaminsa a Indonesia, wani malaminsa a jami'ar Madina, wani malaminsa a Makka. A'a, kai alfahari da naku malaman wanda su ne malamanka na farko kafin waɗancan. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Shehi ma Tijani Zangon Bare Bari da wannan yake budewa. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sheikh Muhammad Nasiru Kabara rahmatullahi alaihim da wannan yake budewa. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi da me yake budewa? Radiyallahu ta'ala an sadati tabi wal ulama wal a'immatil arba'atil mujtahidina wa muqallidihim bi ihsani ila yawmiddin. Kowa so yake ya buɗe da wani abu, ko siyasa nan ka lura, siyasa kaza sai a ce wance aminci, wance nasara, wance adalci, wance soyayya, wance zumunci, wance kaza. Kowa so yake a ce shi nagari ne, na kirki ne. To yan uwa, mu hattara da wannan abun guda huɗu tun muna ciki: arzikinka, ajalinka, ayyukanka, kai dan wuta ne ko dan aljanna ne. To ya za mu yi? Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani da shiriya. Yaya Sayyidina Umar yake da? Kai mai zafi a gurin wa'azi, kai ne mai zafi, kai kana zafi kuma kai kana nunawa kai na kirki ne. Sauran mutanen ba su da kirki. Ai so ake su ma su zama kamar ka. Wani ya zo ya yi sallah a gaban manzo Allah, ga Sayyidina Umar, ga Sayyidina Abubakar suna zaune. Mutumin ya zo gefen Annabi ya tada sallah, ya yi sallah, assalamu alaikum, gama.
Assalamu alaikum ya Rasulullahi. Annabi ya dawo masa da sallama, ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Wannan hadisi a bakin Ustazu Sani Shu'aibu, muna makarantar Islamiyya a Haido, a nan na fara jin wannan. Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Da wani Malam Tijjani ya Sayidi a Malafa, da wani Malam Ustazu Adamu na Juma, da Malam Hamza, Allah ya ji kansu. A bakin Malam Sani Shu'aibu na fara jin irin wannan, muna yan ƙanana. Mutum ne ya yi sallah, yi wa Annabi sallama, Annabi ya ce ko ma ka yi sallah ba ka yi sallah ba. Ya kuma yin sallah, Annabi na kallonsa, kyakkyawan likita. Sai da Yesu uku ya ce haka na iya. Kaga bai ce haka aka koya min ba, a'a, ya ce haka ya iya. Annabi ya ce in za ka yi sallah, tashi ka yi kaza, ka yi kaza, ka kawo su, ka tsaya, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Sahabi ne, duk wani wali a duniya yau in ba annabi ba ne ko mursali, wannan mutumin da annabi ya mar gyaran sallah ya fi ka daraja gurin Allah. Amma a duba yadda annabi ya haƙuri da shi. Kalli mutumin da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, saurayi ya ce ya Rasulullah, ni mai sha'awa ne, ko na yi ta zina zina, ina neman kamar ko za a an sauƙi saboda yana da sha'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a sahabbai za su yi kansa, ya ce a a a, matso matso matso. Shi ma yana halararsu, shi ma yana muzurai. Annabi ya ce masa kana so a yi da mahaifiyarka? Shi Rasulullahi, a kowa ma baya so. Kana so a yi da kaza ta haka? Duk annabi ya tambaye ce ya Rasulullahi ba a so. To wanda duk ka gani ga matsayinta. Sai annabi ya ce Allah ka shirye shi, Allah ka yi masa gafara, Allah ka shirye shi. Annabi ya dafa kirjinsa, tun daga nan bai sake sha'awar zina ba, sha'awar ta fita a kansa. To kai ma mai wa'azi ya kamata ka nutsu. Shi fa wannan da yake maganar Allah ne ya aiko shi, waɗanda ma suka yi imani da shi annabin ya musu bishara da gidan aljanna, ‘yan aljanna ne tun daga nan haccan. Kaifa ‘yan uwa musulmi, mu yi haƙuri da ‘yan uwa. Za mu yi wa'azin musulunci, malaman ma haka suka yi haƙuri da mu. Akwai wani bawan Allah ya zama babban mutum, mun yi karatu da shi, amma ya rasu, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Wajen wa'ala ibadallahi sali sai ce wa riba ibadallahi, wa'ala ibadallahi ce wa riba ibadallahi. Har in na je ofishinsa ya zama babban mutum, sai ce wa riba ibadallahi, sai ce da Allah malaka kai ka fiye fitina. To haka malaman mu suka yi haƙuri da mu har muka zama yadda muke, har yanzu dai suna haƙuri da mu, don ba mu da cikakken lasin. Duk wanda ya yana wa'azi bai da cikakken lasin, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Gashi nan muna tafiya da su manyan malaman, kaga mutum ya ga littafi ko a Maka ko ina rububin zai saya, da ya karɓa ya duba, sai yana dubawa sai ya zama almajiri, sai ya ce da mai littafin kai nawa wannan? Kafin ya ce mai ya ɗauko kuɗin ya miƙa masa. Ɗauko littafin da ina buɗewa ya zama almajiri, amma yanzu muna ce masa algafatu malam. Allah ji kan Waziri Gidaɗo, wan Malam Isa Waziri. Wata rana a Madina mun je wajen masu littattafai, lokacin ana baza su duk akan hanya. Ya tsaya yana dubawa, yana dubawa, yana dubawa, sai ce da mai sai da littafin, sai ce ina kana da littafi mai kaza? Sai kalli Waziri, sai ce ka san wannan littafin ne? Sai ne sauri, sai na ce ya sani mana. Sai je wani guri sai ɗauko shi, sai ni sai miƙa Waziri. Waziri sai duba sai ce Baka da bugun Masar? Bai da bugun Masar mai jan rubutu, a bugun Lebanon, bugun Beirut mai jan rubutu. Sai shi sai sake kallon Waziri, sai karɓi littafin, sai buɗe wani guri, sai miƙa Waziri. Sai Waziri ya ce a miƙa masa, sai aka miƙa masa. Sai Waziri Gidado sai ya ja masa wannan gurin da ya buɗe da ka. Balarabe sai ya ɗauko wata kujera sai ya miƙa, sai ce Waziri ya zauna. Ya ga malami da sigari a hannun, wallahi sai ya kashe ta. Sai ce Waziri ya zauna. Sai ya ce ya ba shi littafin kyauta. Na zo ina gaya wa Malam Umar Kabo, shi ma Allah ya gafarta masa. Sai ya ce ai ba su san mu ba har yanzu, in sun ga mace suke mana irin masaki na ɗin nan ne, ba mu iya karatun ba ma. To irin waɗannan 'yan uwa musulmi, yanzu karatun yanzu ya zama karatun cashewa. Don Allah mu yi wa kanmu faɗa. Mu dawo awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu imanihi. Arba'una hadisan ɗin nan da ake koya mana a makarantar Islamiyya, karatun Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, bayan ma da julus inda izlalla alaina rajulun sadidu siyab sha'r wadi kaza kaza, hatta jalis ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asana rukubatayhi ila rukubatayhi. Ga sanan yarinya mai tallagora ta iya. Qala ya akhbirni an al-islami, ya ce sadaqata. Fa ajibna lahu yas'alu wa yusaddiqu. A birni an kaza. Da ya gama ya tashi ya tafi. Sahabbai suka ce muna mamaki, a da ya ce ya Muhammadu, sai muka san ba ɗan gari ba ne, ba ƙauye ne wataƙila, amma ɗan gari ɗan birni ya ce da Annabi Muhammadu ya Muhammadu. Sai bayan ya tafi, Annabi ya ce ya Umar, a tadari mani sa'il, ka san mai tambayar nan? Ya ce Allahu Rasulu, Allah da manzansa ne suka ce fa innahu Jibrilu, mala'ika Jibrilu ne ya zo ya koya. Wato ba da Annabi yake ba, a'a, yana so ya koya wa sahabbai. To malam mai wa'azi, ka yi haƙuri, kai ma ka bi mutane a hankali, ka yi haƙuri, ka bi mutane a hankali. Allah ishiri mutum ɗaya a dalilinka ya fi duniya da abin da yake cikin duniya. Allah ishiri mutum ɗaya a dalilinka ya shiryu ya fi duniya da abin da yake cikin duniya. Kar ka yi tsawa, kar ka yi faɗa. Wani masallaci ne wani zai je ya fitsari yanzu ba mutumin duka ba? Amma an yi fitsari a masallacin Annabi. Wanda idin nan baƙo ne, bai sani ba, bai san darajar masallacin ba. Ya ɗauka duk da fitsari ya kama mutum kawai ya yi. Ai ci a kansa, Annabi ya ce ku ƙyale shi. Annabi ya ce a kawo ruwa, a kawo ruwa a guga aka zuba. Ya ce masa bawan Allah, nan wajen ibada ne, fitsari da wani abu mara kyau bai dace da nan ba. Ya ce haka ne ya rasu. Annabi na gaya masa yana cewa haka yake, haka yake. Da ya ji daɗi ya ce Allah ke min gafara ni da Muhammadu, Allah ke min gafara ni da Muhammadu, kar ki ji kan kowa sai mu biyun nan. Aka yi murmushi. To ‘yan uwa musulmi, ya kamata mu yi hattara. Akwai wasu ‘yan uwa guda biyu abokan juna. Eh, abokan juna ne, amma ɗaya mai saɓo, ɗaya mai ibada. Wannan mai saɓo ne, wannan mai ibada ne. Kai sai mai ibada ne ya ce wallahi Allah ba zai wa wani gafara ba, wallahi Allah ba zai wa wani gafara ba. Ku je makaranta ta zaure ku ji karatu. Ba dokta wani, profesa wani, waye wani, a ku je makarantar zaure ka sa littafi kowane iri ka ji karatu. Wallahi Allah ba zai wani gafara ba.
Allah ya ce wallahi waye zai min shishigi akan mulki na? In ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa zai min shishigi akan mulki na cewa ba zan yi wa wani gafara ba? To kai da kace ba zan masa gafara ba, na ɓata aikinka, shi kuma ɗin na gafarta masa. An yi wannan. Wa musulmi, mu yi haƙuri da Allah da annabi, mu yawaita istighfari. Muna kallon gida duniya ta zama jagwalgwalo yanzu, ba mai samun mafita sai wanda zai koma ya tsaya ga Allah. In ka tsaya ga Allah, ka yi haƙuri, ka tsaya ga Allah, ka yi haƙurin ɓacin rai da duk abin da zai same ka, ka dubi Allah, ka san kwananka ya kusa ƙarewa, ka san cewa numfashinka kullum raguwa yake. Yadda ka san kana magana da wayar hannu, wayarka ta hannu, kuɗinka yana ƙarewa kana magana, haka nan numfashinka ƙarewa yake. Wayar hannu ka iya dawo da kuɗin, amma numfashinka har abada ba zai dawo ba. Yanzu ina maganan nan kana kallo na ko kana ji na, ƙarewa magana take yi kafin a jima sai in ce saboda ƙurewar lokaci. Kaga ma yanzu ana nuna mun saura minti 2. Wallahi haka nan wata rana za a nuna maka saura minti 1. Wata ran ma a ce maka wallahi saura sakan. A gurin Allah saura ƙifta ido. Wa ma amurna illa wahidatin kalamhin bil basar. Allah ji kan magabatanmu. Allah ya gafarta wa iyayenmu. Allah ya raya mana zuriya. Allah ka gyara zukatanmu. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allah ka sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Kunci da halin rayuwa da muka shiga, Allah ka fidda mu. Allah mafita tana gurinka, Allah ka fidda mu. Allah la haula lana wala quwwata illa bika, Allah ka fidda mu. Allah halin da muke ciki, Allah ka yayi mana. Allah ka gyara zukatan shugabanninmu. Allah ka dawo da tattalin arzikin ƙasarmu. Allah ka raye kuɗin ƙasarmu yadda kake raye, yadda ƙasashen duniya suke raye nasu. Allah ka sa mu ma mu samu waɗanda za su raye dukiyar ƙasarmu ta zama mai alkhairi, mai albarka. Ka ji kan magabatanmu, ka sa mu gama lafiya. Sai mako na gaban Allah yadda. ‘Yan uwa malamai masu wa'azi, biyu kanmu wa'azi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.